أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, inda muke gabatar muku da shirye-shirye na musamman wanda ya shafi murna da taya al'ummar musulmi, wato murna na samun fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa. Kuma kamar yadda aka saba, sunana Mustapha Said Ibrahim, zan jagoranci shi wannan shiri. Kuma a cikin shirin, wato a cikin zauren, muna tare da Sheikh Ammar Almakki, wanda shine malamin da yake mana bayani a cikin wannan shiri mai albarka na wanda yake gabatar da haihuwar fiye halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum kafata malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barka da sake kasancewa.
Barkanmu da warhaka.
To masha Allah, sannunku. Masha Allah. To masu kallon mu, kamar yadda aka saba, shi wannan shiri yana mana bayani ne dangane da abin da ya shafi wato makaman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da kuma mun ji bayanai da suka gabata dangane da abin da ya shafi wato yanayin al'ummu da suka gabata, ta yadda suke wulaƙanta annabawansu, suna cin mutuncinsu a littattafansu, ba sa girmama su, ba sa maulidinsu, ba sa wani murna da samun shi wannan annabawan nasu da suka gabata. Wato muna cikin wannan ne yanayi yayi na karewar lokaci. Insha Allah za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya zaman da ya gabata. Na'am, akramakallah, bismillah.
Insha Allah. طيب، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد.
Na'am, akramakallah.
So, a da mun ɗauko shin da farko mun ɗauko kamar na so mu ce falsafa ko kuma hikma ta raya zikira ta annabi, sawa'an zikira ɗin ta miladin annabi ne, haifuwarsa ne, ko kuma wata munasaba ce da wata baiwa da Allah ya masa, kamar saukowa Alƙur'ani a gare shi ranar da aka masa wahayi misali, ranar farko da aka masa wahayi, yawmul mab'as kenan, ko kuma Isra wa Mi'raj da yake a wurin yan uwan musu wa Ahlus sunna.
Ahlus sunna.
Kuma akwai munasabobi da yawa da yawa, musamman ma abu a mabiya Ahlul Bait suna da munasaba da yawa da yawa da wanda ta shafi annabi, saboda ko da yawmul mubahala, ranar da yayi wannan mubahala din, ita ma rana ce wanda muke raya ta, Ake raya ta, ake girmama ta.
girmama ta sosai.
Saboda akwai munasabobi da yawan gaske wanda suke kada ko da a yaƙin Badr, lokacin da Allah ya sauko nasararsa ga annabi Ga mu'minai da sauransu.
Na'am, ga al'umma mu'minai.
Akwai munasabar da yawan gaske da suke ranar canza ƙibla, ranar kaza, muna da
Misali, ranar shimfiɗa ƙasa, ranar Gadir, waye da sauransu.
ranar shimfiɗa ƙasa da sauransu. Ranar Gadir misali, lokacin da ya ayyana khalifansa. Wani abubuwa da duk wata munasaba, duk wani abu da ya shafi annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana raya shi. Ba kuma wai kawai mabiyan Ahlul Bait suke rayawa insafan, saboda yan majalisar Ahlus sunna wal jama'a, ko kuma zan iya cewa kamar musamman majalisar sufiya ma a cikin Ahlus sunna din, ta fi wannan.
Suna raya a wasu daga cikin
sosai ma gaske. Yawan mab'a sun fi min Rajab, abubuwa da yawan gaske wanda munasabobi ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi wani abu ko kuma wani abu wata baiwa daga wajen Ubangiji ta riske shi a wannan rana din. So saboda haka suna raya abubuwa da yawa, munasabobi da yawa wanda suke munasabobi wanda suke da alaka da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, yanda su ma matasa Ahlul Bait yan wasu yan kaɗan ne wanda suke wuce gona da iri, kuma suke nuna cewa su ne ma mabiya annabi, kowa ma ba mabiyan annabi ne, su kaɗai ne mabiya annabi din, su ne kuma kaɗai mabiya sunnarsa da koyarwarsa yawa.
Koyarwarsa.
Alhalin kuma muka zo muka gani a aiwace, sai mu ce to shine muka ce to muna tsorace musu wannan gadon. Wasu masu bincike sun san daga ina ya zo. To amma da ke su mun ce su Muta'abbida ne kawai.
Mhm.
Ma'ana su ba sa lokacin da wannan wahayin yake, ba 'yan zamanin annabin ba ne ba,
Mhm. Na'am. Ma'ana an rubuta ne su kuma suka zo suka gani.
yanda suke yawa wanda suka yi zamani da shi.
Mhm.
Saboda muka ce sahabbai mun yi istilahi ne haka.
Haka ne.
Aka ce sahabbai, wasu suna nufin sahabbai sai wanda suka yi imani da shi, suka dage akan, suka daure akan imanin, suka mutu akan imanin.
Mm.
Wannan shi ta'arifin sahabi.
Sahabi.
A mu kuma da sahabi, ta'arifin sahabi shi duk mutumin da ya yi zamani ɗaya da wannan annabin a iya muhallinsa, wato ya halarci annabin kuma ya halarci muhallinsa, ba tare da mun ga cewa mun sa wasu sharuɗa ba wanda ba zuwa cikin Ƙur'ani ba, ba zuwa cikin sunna ba misali.
Mm. Eh. Mhm. Shine sunansa sahabi. Mhm. Haka ne. Mm.
Akwai duka biyun, akwai wanda ya yi imani da shi kuma imani na ƙwarai na gaske da sauransu, kuma an yabe su, an yabe su a Ƙur'ani a farko takin farko, kuma an yabe su a cikin sunna.
Mm. Na'am. Mm. Mm.
Wannan abu ne wanda ke bayyananne.
Haka ne.
Sannan kuma akwai munafikan da suka yi zamani da shi suka yi ƙarya cewa su musulmi ne, su muminai ne,
Eh, kuma su ma an faɗe su a Ƙur'ani. Ƙur'ani ya bayyana su sosai, sosai.
su ma ya bayyana su kaga kuma sun yi abokantaka da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wannan suhba ɗin ta zaman wa makan sun yi ta, kuma an kira su sahabbai a lokacin wancan lokaci din ma ana kira su cikin sahabbai.
Mm. Mm. Sun yi tarayya da shi ƙwarai. Sosai, sosai. Mm.
Sannan akwai masu launin imani, musulmi ne amma suna da rauni a imanin su ma ambace su, wanda suke du'afa, su ma ambace su a wancan lokaci din, wafi irin wa fikum sama'una lahum ɗin nan, daga amma daga cikin ku suke, wanda suka zo da wannan fariya din ma ta zina, ita usbatun minkum, daga cikin ku suke, ba dole ne su zamanto wasu na ba.
Na'am. Mm. Na'am. Eh, eh. Na'am. Na'am. Allahu akbar. Ƙwarai.
Saboda haka mutane da duk darajojinsu a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa su ma an yi su.
Mm. Na'am. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm.
Saboda haka haɗa gari da cewa dukansu na ƙoli ne ko dukansu ɗaya suke, wannan ya saba wa koyarwar Alƙur'ani, ya saba duk abin da ke cikin Alƙur'ani, kuma ya saba abin da ke cikin sunna din ma,
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Na'am.
ko ya saba abin da ke cikin sunna din ma.
Mm.
Shi da ba da wani makami ba tare da aiwace ya samu macin da inɗibaƙi ba, to wannan kawai zai zamanto aƙalla a ra'ayin makarantar mu wannan ba zai zamanto daidai ba.
Haka ne. Mm. Na'am. Mm.
So duka wannan sai muka ce an saba ka ce na ce duk lokacin da miladi ya zo ko Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wanda yawa wanda suke karewa da wanda kuma yawa kuma kowa yakan kawo hujjojinsa.
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana surutai daban-daban. Wannan ce bidi'a ne, wannan ce kaza ne. Sosai. Mm. Mm.
Sai muka fara shimfiɗi akan wannan magana ɗin
Na'am.
cewa hatta wanda suke ƙoƙarin kore wannan gaskiya su ne suke riƙe da ɓangare mafi rauni, ko kuma da ƙoƙarin nusus na addini, sawa'an ayoyin Alƙur'ani ne ko riwayoyi ne, ba sa taimaka wannan ra'ayi ɗin,
Mm. Mm. Na'am. Mhm. Mhm. Mm.
ba sa taimaka masa, illa iyaka kawai su ce babu.
Haka ne. Mm.
Saboda haka akwai wani ra'ayi na usul a wurinmu cewa to in ka ce babu umarni akan kaza, ni kuma sai in sake tambaya to akwai hani?
Mhm. Mm. To kuma nan in dai ba umarni ya kamata a samu hani. Sosai.
Akwai abubuwan da na'am ba a samu umarni a kansa, to amma muhimmi inda zai zamanto haramun ko kuma zai zamanto bai kamata a yi shi ba, a samu hani a kansa.
Mm. Shine a ce an hana. Ƙwarai kuwa. Sosai.
Duk abin da ba a hana ka shi ba, ko da umarni bai zo kansa ba, kawai abin da zai kauce a kansa daga wannan ahkamul khamsa din na wajabta da hurma da istihbab da karaha da kuma da ibaha, ba su ne guda biyar ba, wanda dole ne komai za mu yi aiwace a cikin tafiyar mu na musulmi dole zaman iya ɗaya daga cikin wannan ahkam ɗin.
Mm. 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 Eh. Mhm. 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 Na ƙwarai. Su ne ƙwarai. Ai a cikinsu ba ƙwarai. Mm. Sosai.
To in ka ce wannan abun haramun ne, sun ce maka to ina hukuncin hurumcinsa, ina riwayar ko ina ayat nassin da ya haramta wannan abu ɗin.
Mm. Haka ne. Ƙwarai kuwa. Mm.
In ka kawo nassi ɗin to sai mu ɗan yi jidali akan nassi ɗin, ya tabbata bai tabbata ba, ya inganta bai inganta ba, wannan sai mu yi magana akai.
Haka ne.
Amma ka zo ka ce wannan aikin haramun ne, sai ce wato me hurmarsa, ina hurma, ina nassin, ina dalilin da ya haramta wannan?
Mm. Mm.
Sai ka ce to ai annabi bai yi shi ba. Wannan magana cewa annabi bai yi shi ba, wannan ba nas ne alal hurma ba.
Mhm. Haka ne.
Ba ma ke zamanto ba nas ba ne ba alal wujub ko istihbab ko karaha,
Mm. Mm.
ba nas ba ne ba alal hurma.
Haka ne.
Wasu masace kai ba ma nassi ba ne ba hatta akan sauran hudun.
Na'am.
Sauran hudun ma ban ka ce ka cire daga hurma daga cikin sauran hudun ma, na'am annabi bai yi abu ba, ba za mu iya ce masa wannan abun wajibi ba ne ba, inda ba za mu iya ce masa haramun ba ne ba, kuma za mu iya cewa mustahabi ba ne ko kuma makruhi ba ne ba.
Mm. Ƙwarai. Mm.
Ba mu da aiki ne Nassi na musamman a kansa. Sannan shi kansa wannan samun nassi din, shi kansa samun nassi akan abu, shi ma akwai iya da matakai.
Mm. Haka ne.
Ko haka ne ba?
Haka.
Yadda matakai.
Mm.
Mataki na farko cewa wace duk abin da bamu samu nassi a kansa babu nassin akai.
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Ni zan taimaka maka hatta kai mai ra'ayin cewa tunda annabi bai yi ba haramun ne, tunda annabi bai yi ba zai zama to bid'a, ba shine ra'ayin ba.
Mm. Mm.
To hatta ka hatta hawa hatta wannan magana taka ita wannan sata a mizani.
Mm. Mm.
Annabi bai yi ba, an ka ce bid'a kai tasnifin haramun ne,
Mm.
ma'ana samar da wani abu
Wanda annabi bai ba.
da nuna cewa a cikin addini yake, ma'ana koyarwar Allah ce da kuma koyarwar annabi ce, kuma alhalin annabi bai yi ba.
Mhm. Mm. Alhali Alƙur'ani yana cewa ma farradna fil kitabi min shay.
Wannan aya ce umumiyya mutlaka.
Misali. Haka ne.
Yanzu misali mu ɗauki wani maudu'i ne,
Mhm. Na'am.
aiki da mutlaqat, sawa'an ayat ne ko riwayat, iya nasu hukunci din.
Haka ne. Na'am.
Yanzu ba mu ɗauki wani maudu'i ne mu sa shi a mizani.
Mm.
Mu a matsayin mu na musulmi sai mu ce muna neman hukuncinsa.
Mhm.
Ba aikin da muke yi ba shi da hukunci.
Mm.
Ba aikin da muke yi ba shi da hukunci.
Na'am.
Saboda me hukuncin wannan aikin? Sai ce to ana ka ra'ayin kai ka ce in manzo bai yi ba, in bai yi abu ba, to wani abun
Na'am. Mm. Bidi'a ne.
ba bid'a ne, ba addini ba ne.
Mm.
Wannan magana zamu ita kanta mu ɗauke ta a mizani. Ɗauke ta a mizani.
Na'am.
In haka ne kenan da wannan itlaq din ba tare da wani kaidi ba.
Haka ne.
Wannan itlaq din ba tare da wani kaidi ba.
Mm. Mhm.
Duk wani abu da manzo bai yi shi ba,
Mhm.
ka sa shi ka masa hukuncin hurma kenan.
Eh.
Wannan hukuncin nake so mu ga ya inganta ko bai inganta ba.
Na'am.
Mu ɗauki kowanne musulmi, ba sai mun ɗauke shi malamin addini ko malamin usul. A yanzu a matsayinsa musulmi sai mu ce za ka yadda za ka karɓa cewa duk abin da annabi bai yi shi ba a aiwace, wannan abin haramun ne.
Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Mm. To da yawa mutane za su kwana a ciki kuwa da yawa sosai, saboda ba komai annabi ya yi ba kuma ya zo a nassi ya yi sosai, kuma ana yin sa a wannan lokacin, a wannan zamanin.
Bismillah. Kada ka je nesa, kada ka an saba a yi raddi a ce to ai akwai mota, akwai jirgin sama, akwai ɗinki kaftani, akwai waye waye, a tunga ta kawo wasu abubuwa wanda suke sana'u ne.
Mm. Na'am. Mm.
A'a, kada ma mu je can, kada a yi wannan faɗaɗawa ɗin a cikin tafiyar addini ɗin.
Na'am. Kada a buɗe shi.
Dan ai kai abin da fi damun ka kai mai wannan ra'ayi ɗin cewa wannan abun a dinga danganta shi zuwa addini ne, shine matsalarka.
Mhm. Na'am.
Duk abin da a danganta wa addini dole ne ya zamanto annabi ya yi shi.
Mhm. Haka.
Shikenan sai mu zo mu ce ilmu tajwid.
Na'am. Ilimin da ake ƙaƙale, ake kaza, ake musabaƙa da shi, ake abubuwa da sauransu.
Aha. Yawa.
Mm.
Koyarwa sama'un ne kawai a sahabbai suka sun ji sun suma sun koyar ta wannan hanyar sama'u ɗin.
Mhm. Kamar yadda Alƙur'ani ya ce wa rattilil Qur'ana tartila.
Tartila sun ji ne sun koyar.
Mm. Na'am.
Waye sa wannan ƙa'idodin? Ya ce nan wurin ikhfa ne, nan wurin izhar ne, nan wurin idgham ne, nan wurin madda ce, maddar ma akwai yar kaza su.
Mhm. Mhm. Mhm.
Annabi yayi wannan?
Na'am.
Shikenan. Ita kanta sunnar da kake gadara da ita,
Mm.
kake bubbuɗe, kake fafa, kake buɗe, kake ihu a kanta.
Mm.
Ita kanta waye wannan tasnifin na da'if, sahih, da'if, mawdu', hasan, wannan tartibin na wannan na ilmu diraya ko kuma na ilmul hadis din ma kansu suna ce su ilmul hadis suke ce musu gaba ɗaya.
Mhm. Mhm. Na'am, na hadisai. Haka. Mm.
Waye wannan?
Gaskiya ne.
Waye digon alqur'ani
Mm.
da wasu lukansa, bakinsa waye ja shi, waye masa?
Mhm. Da masu kansu shi kanshi qawaidul usuliyat ɗin, usuliyat waye ya abun nan ɗinsa.
Ita su kansu qawaid al-usul din waye su?
Mm. Ƙwarai.
Shi kansa ilmul lugha din waye yi shi? A lokacin annabi aka yi shi?
To.
Nahwu.
Mm.
Wanda kuma iya da alaka da addini, kada ka ce ba shi da alaka, iya da alaka da addini, shine zai bayyana maka fa'il da maf'ul da shauransu a cikin alqur'anin kansa.
Sosai, sosai. Eh, da kuma jam'in Ƙur'ani.
Jam'ul qur'an din waye shi?
Sosai, ƙwarai. Mm.
Haka zalika za mu dinga tafiya abubuwan da yawan gaske a cikin tafiyar addini.
Mm.
In kai wasa hatta kyallen da kake sa kanka sai mun ce annabi ya sa shi.
Ƙwarai kuwa.
Tunda shi ma Ƙwarai kuwa.
Annabi rawani yake yi. Sai wannan ƙyallen daga ina ka samu shi? Dan kwalin da yake sa, kuma mu kira shi dan kwali mu ce kyalle, kada ka ce mun zage ka ko?
Ko ba mamaki suna da ruwayar da ta ce manzo baya sa rawani, wannan ƙyallen yake yafa, mamaki.
Sai a bayyana wannan shi. A cikin tafiyar addini, abubuwan da yawan gaske da suke yanzu tafiyar addini tana gine a kai. Wannan babu shi a cikin aikin annabi.
Na'am.
Wannan na ɗaya kenan.
Kuma ga yin tafsiri a karam kallon, a ce tafsirin Qur'ani.
Kaza ne. Ka kenan wani lokaci din kamata yi kasancewa maganar karatun addini ta wuce wannan irin tsukakken tunanin naka. Mu a addini muna da nassi, shi kansa wani lokaci muna da matsala a kansa.
Na'am.
Tunda wannan nassi din a tafiyar koyarwar addini muna da buƙatar tabbacin cewa wannan nassi din isnadinsa zuwa ga annabi, wato danganta shi zuwa ga annabi cewa annabi ne yayi ko annabi ne ya faɗa ko annabi ne ya gani ya shiru. Wannan ahkamin guda uku na sunna din. Muna son abu da tabbatar cewa wannan magana din lalle ta isnadin ta ya inganta zuwa ga annabi cewa shi ya faɗa. Ko kuma isnadin ta ya inganta cewa lalle annabi ya gani ya yi shiru. Ko ya yi hani ko ya umarni. Ko ya gani ya yi shiru.
Haka ne. Musamman wasu abubuwan sai bayan shekara 100 tukun sannan, kamar misali rubuta hadisi.
Wannan duk wannan iskalin mun basu yanzu. Shi ai duk wannan suna daga cikin abubuwan da za su kawo matsala ga ingantan wannan isnad din.
Haka.
A wannan wasu matsaloli ne wanda suke kore wannan inganta din. Kada mu shiga su ɗaya ɗaya.
Na'am.
Ƙaryar mahaddata din ma kanta. Raunin mahaddata din kansu wanda suke faɗi din. Wannan tana daga cikin abubuwan da za mu yi niƙashin su. Amma a basu wannan duka gefe.
Na'am.
Mu za mu ɗauki natijar ta ƙarshe. Natijar ƙarshe muna son abin da zai tabbatar mana cewa akwai umarni ko nahi ko iqrar na annabi akan wannan waƙi'a din. Wannan hadisin ya ce an ce annabi ya ce, ko kuma an yi a gaban annabi yana gani ya yi shiru. Wannan an ce din ta tabbata? Muna da wannan.
Yana buƙatar a zuwa tabbatar da shi.
Amma da buƙatar tabbatar da shi tukunna.
Ƙwarai.
Akan wannan da yawan mu mun samu bambanci. An samu mazhabobi.
Na'am.
An samu firƙoƙi.
Na'am.
Akan wanda ce wannan hadisin a wurin sa ya inganta, wancan ce hatta a cikin tafiya ɗaya.
Na'am.
A cikin ra'ayi ɗaya. Akwai wanda ce wannan ni wannan hadisin ya inganta a wurina, wancan ce ni wannan bai inganta a wurina ba.
Mana hatta a mazhaba ɗaya.
Mazhaba ɗaya su kansu masu wannan ra'ayin ma su kansu. Su kansu akwai wanda ke karɓan wannan hadisi, akwai wanda ba shi karɓan sa.
Gaskiya ne.
Wannan matsala ce. A wurin matsalar wannan tabbatar hadisi din, wani lokaci akan samu hadisai wanda sun yi karo.
Wannan yana tabbatar, wannan yana korewa.
Wannan korewa, kuma duk an ce annabi ne ya faɗa.
A'udhu billah. Kaga dole a samu ɗaya a ciki dai. Imma dai a ce annabi ya ce kaza ya tabbatar ko kuma ya kore.
Wannan matsala ce wanda har yau ana fafatawa a kanta. To bayan ya tabbata din, aƙalla da uslubin kasan hatta tabbacinsa, hatta cewa wannan hadisin ya tabbata saboda dalilai, tawatur ɗinsa shi ne mafi yawancin dalilin da ake dogaro da shi. Tawatur ɗinsa, ingancin hanyarsa da sauransu da sauransu ya tabbata. Wannan hadisi ɗin ya tabbata. Kuma ya zo wajen firka kaza da wajen firka kaza da wajen mazhaba kaza, duk ya zo wannan hadisi ɗin. To na masha Allah ya ta tabbata.
Na'am.
Akwai matsala ta biyu.
To.
Bayan matsalar isnad.
Na'am.
Akwai matsalar mafhum. Zuhur ɗinsa.
Na'am.
Wannan hadisi ɗin annabi ya ce sumu li ru'yatihi wafturu li ru'yatihi. Me yake nufi da wannan maganar?
Shin yayi daidai da aya Alqur'ani?
A'a, hadisin gashi magana ce.
Aha.
In kun ga wata ku yi azumi, in kun ga wata ku ajiye.
Na'am.
Wannan fahimtar wannan kaga dai magana ce wanda take karara.
Haka.
Amma an samu saɓani wurin fahimtar wannan magana ɗin. Mafhum ɗinta an samu matsala. Me yake nufi da ganinsa? Dole sai ni na gan shi da idona ne? Tunda ai umarni ne in kun gani. Kenan kowa mu ɗaiɗaikun mu sai ya gani, shi yake haka yake nufi?
A ayar da take magana faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu.
Ko kuma karin magana ne in kun gan shi iya nufin ko da wasan ku ne daga ciki suka gan shi, shike da sauran su ɗauka.
Mhm. Haka.
In sun gan shi sauran su ajiye.
Mm.
Haka ake nufi ko kuma ana nufin kowa sai ya gani? Sannan shi wannan gani ɗin kansa ana nufin duk kowa ɗayan ku, ko da iya da launin gani, ko da akwai gajimare, ko da akwai ƙura, ko da ke akwai cikin hadisin in gumma alaikum fatadu lahu.
Mhm. Mhm.
Nafsin wannan ru'ya ɗin. Sannan abin da ake nufi da wannan ru'ya ɗin in kun gan shi ɗin ba wani shi kamar ayar da aka kawo. Wasu ce ai ba ana nufin ma idon gani ba ne ba.
Mm.
Man shaida minkum shahar ne wanda ya hallari watan Ramadana iya da ransa to ya azumi.
Mhm. Mhm.
Shi kuma watan Ramadan yakan kama ne in wata ya bayyana.
Mm.
To kuma in wata ya bayyana ba dole ba ne sai na gan shi da idona ba.
Mm.
A inda ya bayyana in an gan shi ya wadatar.
Haka ne.
Ba dole sai a ƙasar da nake an gan shi ba.
Na'am.
A duk inda aka haifi wata. Wani ya da wani ra'ayi. Wani kuma a'a. A inda nake. Wani a inda nake ɗin to ai hadafin shine a gani.
Mhm.
Ya zamanto za a iya ganin sa.
Mm.
A gan shi ne shine. Ko ta hanyar na'ura ce ko ta hanyar ido.
Mm. Kamar yadda ci gaba yanzu.
Da ce in kun gan shi yanzu in na sa na'ura na gan shi ban gan shi ba kenan?
Mm, an gan shi mana.
Ya to shi kenan madalla na gan shi ta hanyar na'ura.
Mm.
Wani sai ce a'a. A urufin wancan zamani din in aka wa mutane magana aka ce in kun gani ana nufin in sun ga da wannan idon nasu ne.
Mm. Ba a sa wani abu da zai zuƙo shi ba.
Ba ka sa wani tubaro ko ka sa wani abun gani ba ka ce ka gan shi ba.
Eh, a gan shi.
A'a, ganin ido ne.
Tunda a wancan lokacin ba wannan ci gaban sosai, eh.
Ba wannan ci gaba din. Sai ce ai larabci ake ta aka in ka gan shi yanzu in na gan shi ta hanyar wani tubaro din ai na gan shi.
Mm.
Kuma da gaske din ne ya fito ya kama.
Ƙwarai kuwa. Dan in bai kama ba ba za a gan shi ba.
Ba zan gan shi din ba.
Sosai.
To saboda haka annabi ba dole iya nufin in kun gan shi ta hanya idon ko kuma ta hanyar wani abu da kuka na ƙarfafa idon ku bai ce haka ba, kawai ce in kun gan shi. So wannan ma kuma gani ne, misdaƙin gani ne.
Mm. Na'am.
Sai a ta kace kace a fahimtar hadisin
Wancan, eh sosai. Wancan su ce kaza, wancan su ce kaza.
ba a tabbatar sa ba.
Mm.
Mafhum. Wasu suna ce masa hatta akwai wasu suna ƙara wani abu na uku suna cewa jiha.
Mhm.
Suna nufin jihar abin da suke nufi cewa wannan in magana in manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam ya wata magana.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Akwai wani lokacin da ke karin magana yake yi.
Na'am.
Karin magana yake yi.
Eh.
Duk wanda yake a cikin wannan majalisar namu ya tashi ya sake alwala.
Mhm.
Alhalin lura ya wani ya dan saki iska.
Na'am. Shi wanda aka yi magana a kansa ya sani.
Sai ya ce duk wanda ya ci naman raƙumin nan ko wannan taguwar, duk wanda ya ci naman wannan raƙumin din ya tashi ya alwala.
Mm.
Kariya kara kara yake a wani.
Mm. Kuma shi wanda yayin ya sani.
Ya sani.
Ƙwarai.
Kaga sai tashi je a ga ba fallashe shi ba a ce wani kai tusa ba ko?
Mm. Kuma ba a tona masa asiri ba sosai.
Yawa shi ne tashi ka je ka yi alwala.
Mm.
Kai haka fahimce ta a'a tun da ya ce duk wanda ya ci naman wannan taguwa din ko kuma wannan raƙumi din ya tashi. So iya nufin naman duk wanda ya ci naman raƙumi bayan ya alwala to wannan cin naman raƙumi din karya alwala yake.
Mm.
Har aka komo wajen ita matar annabi ta ce da Allah su ne ba su fahimta ba, karin magana akai wanne a majalisar ya dan ɗau rahasa.
Eh, ya ɗan saki abubuwa.
Yawa sai da sai aka dan masa kara aka ce to duk wanda ci naman kaza tashi sai da kada a kunyata shi.
Eh sosai. Amma ba gundarin ana nufin cin naman raƙumin ba.
Ba ana cin naman raƙumi shi kan kawo alwala ba.
Eh sosai, sosai.
Kaga mafhum kenan.
Mm.
Fahimtar riwaya din.
Na'am.
Kamar wata riwaya kuma kada ku yi sallah sai a Banu Qainuqa.
Na'am.
Kada ku yi sallar la'asar.
Mhm.
Wasu a cikin sahabban wasu suka fahimce ta a'a kada mu yi sallah ne sai a can. Wani suka ce a'a iya nufin kada lokacin sallar la'asar din yayi sai muna can.
Mm. Na'am.
Fahimtar.
Mm.
Kaga dai magana ce ɗaya.
Mm. Amma kowa da irin yadda yake fahimtar maganar sosai.
Kowa ne da ya fahimce ta. So in muka zo cikin hadisai aka samu wannan ai sai ka wa sauran masu fahimta uzuri ko?
Mhm. Mhm.
Ba ka ƙeƙeye ka ce kawai ka ai kaza ne ra'ayin. Sai muka kuma kai sababin wannan tsaurin da ka yi ba wai saboda fahimtar hadisi ba ne ba ko fahimtar aya ba ne ba.
Mm. Mhm. Mm.
Gado ne.
Na'am. Wato abin ya samo asali.
Wa illa gado ne kawai. Ka gada 'yan firƙarka, 'yan mazhabarka, 'yan ra'ayinka suna cewa maulidi haramun ne. Kuma suna haikan akai cewa lalle haramun ne.
Ba wani.
Kuma kai ma sai ka gaji wannan.
Mm.
Ba ka tsaya ka sa shi a ma'aunin hankalinka ba. Amma hatta a ma'aunin Ko da ke shi ma ma'aunin shari'a din shine ma'aunin hankali.
Haka. Na'am.
A ma'aunin shari'ar kanta, da yanda ake mu'amala da shari'a, da yanda ake mu'amala da aya, da yanda ake mu'amala da riwaya, ka sa shi a wannan. Ka ce annabi bai abu ba haramun ne. Wannan ka'idar din kai ba za ka iltizami da ita a itlaqin ta haka, a gama garin ta haka, baka isa ba. Wa billahi lazi baka isa ba.
Gaskiya ne.
Sai yanzu a tare da kai akwai abubuwan da yake yin su da sunan abu ne mai kyau a addini. Kai kanka da sunan abu ne mai kyau a addini, kuma annabi bai yi shi ba.
Kuma yana da'awar cewar wannan abu mai kyau ne. Sai.
Illa iyaka ka ce sahabbi ne ya yi shi.
Mhm.
To na ji zan bi ka hannun wurin.
Na'am. Ma'ana sahabin ma shi wanda ya ce ya gani daga gare shi.
Eh, tunda suna cewa annabi in yi abu sunna ne, sahabi ma in yi sunna ne.
A ce.
Duk da shi kuma abin da sahabin ya yi annabin bai yi shi ba. Kuma kai ka ce duk abin da annabi bai yi shi ba haramun ne. To ya aka kuma sahabin ka yayi abin da annabi bai yi ba?
Ajib. Amma ya rufe ido ya bi shi a haka.
Yau wasu me yasa shi kai haramun ne akan ka duk abin da annabi bai yi ba haramun ne, kuma amma shi akan wancan sahabi din duk abin da annabi bai yi ba in shi yayi halalun ne? Ta yana ka samu wannan saka ce to ai annabin ne ya ce mu bi sunnar sa, mu bi sunnar sahabbansa ko kuma khulafa ɗinsa. To haka ƙa'ida ta karye kenan, annabin da ya faɗi wannan ƙa'ida din, ko kuma kai da ka ƙirƙiro wannan ƙa'ida din
Mhm. Ya ce annabi ya faɗa.
ka ce annabi ya faɗa kenan ba ta yi ba.
Mm.
Annabi ya ce man ahdasa fi amrina haza, ya kuma ka ce a'a kullu bid'atin dalala.
Mhm. Mm. Kullu dalalatin finnar.
Yawa. So akwai maganar fahimta, akwai maganar tabbacin isnad a riwayoyi din.
Mhm. Na'am.
Saboda haka wannan sahabin da suka wannan ya fahimta haka, wannan ya fahimta haka, sai cin ku dukan ku daidai ne.
Mm.
Inda kowa daidai ƙoƙarin fahimtar sa ya abu.
Mm.
Sannan kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha.
Illa wus'aha. Mm.
Haka shi ya fahimta. Saboda haka akwai uzuri hatta a koyarwar addini, tunda koyar addini lutufi ne, koyar addini sauƙaƙawa ne.
Mm. Na'am. Haka ne sosai. Sosai sosai.
Yuridu Allahu bikum al-yusra
Wala yuridu bikum al-usra.
wal usra.
Mm.
Saboda haka fahimta kai gurin kada ka saba wa dai abin da yake hani ne.
Mm.
In ya tabbata shi ma hani din ne.
Haka ne. Mm.
So wannan haka duk ƙawa'id ne na mu'amala da addini.
Mhm.
To amma su sai su zo su makalkale akan wannan kawai, wannan maganar maulidi shine matsala.
Mm.
Sauran matsalolin masu sai ma a yi shiru a kansu.
Mm.
Sai mu ce to wannan abun mu mun ga yayi macin da aqidar Yahudawa ne, ba ɓoyewa za mu yi ba.
Mm.
Mun ga yayi macin da
Mm.
wannan aiki din yayi macin.
Mm.
Na'am, kai kana yin sa a matsayin lalle hakan ne, in kai ka kyautata wa kanka kuma ka kyautata wa Ubangijinka, haka ke ganin abun.
Na'am, na'am. Mm.
So ka ba wani kuma shi kuma uzurin cewa shi a nasa fahimta din, hasab din riwayoyi din da hasab din ayoyi din, shi ba haka ba ne ba.
Mm. Na'am. Na'am malam, ana nuna mun lokaci. Za mu ɗan je hutu insha Allah. In mun dawo sai mu ɗora.
Insha Allah.
To masu kallon mu masu girma, fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Yanzu za mu je hutu mu da in mun dawo za mu sake ɗora. Fatan za ku dakace mu. To masu kallon mu masu girma, barkanmu da sake dawowa daga takaitaccen hutu da muka tafi. Insha Allah ba tare da tsawaitawa ba za mu koma ga malam domin mu ɗora a inda muka tsaya. Na'am, akramakallah.
Ayyadakum Allah insha Allah.
Bismillah. Mm.
To Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad wa ajil farajahum. So wannan duk muna ƙoƙarin shimfiɗi ne akan cewa
Haka ne.
akwai maganar fahimta, akwai wasu ƙawa'id da usul da ake bin su wajen mu'amala da shari'a.
Mhm. Na'am. Mm.
Wannan bawan Allah da shi da yake gado yayi, ba maganar shari'a yake yi ba, gado kawai.
Mhm. Mm.
Illa ya kai bid'a ce saboda annabi bai ba, in kuma kun ci annabi ya huka mana hadisi shikenan.
Mm.
Illa iya abin da aka dan bakin da aka masa talqini aka koya masa, shi ma shi yake tardidin sa.
Mm. Na'am.
Alhalin da yake suna da ƙarancin duban hatta littafansu.
Mm.
Da zamani ya kawo zamani sai zama ana daga cikin littafin nasu ma ana cirowa abin da yake ta'idin cewa za a yi miladin annabi, za a yi tawassuli da annabi.
Mm.
Ɗaya daga cikin tabun da yake musu zafi shine yi tawassuli da annabin kansa, neman wasila daga annabi.
Gaskiya ne. Na'am.
Shi ma wani abin da yake damun su ne. To duk wannan sai aka kawo musu shi daga cikin Littafan nasu da su ba sa duba su, kawai gadon suka fi damuwa da shi, ba duba littafan ba.
Subhanallah. Ma'ana ba sa tahlili akan littattafan nasu ma suna fitar da abu.
To haka ma'ana ɗaukan mataki ne kafin tabbatar dalilin a matakin.
Mm.
Kawai illa iyaka abin da zan iya cewa ɗaukan mataki ne, ɗaukan mataki akan wani abu, wani hukunci, wani abu, wani aiki ba tare da tukuna tabbatar dalilinsa ba.
Mm.
Alhalin kuma abin da tsarin hankali ke faɗa cewa shine kafin ka ɗauki mataki dole dalili ya tabbata a gare ka sannan ka ɗauki mataki.
Eh. Haka ne sosai. Shine hankali.
Shine hankali.
Ƙwarai kuwa.
Sannan matakin da zaka ɗauka a riwayoyin da muke da su, aya Qur'ani ba mu da shakka akan cewa nassi ne tabbatacce, ba shi da wani
Mm. Mhm. Na'am.
zan a cikinsa, nas ne sabit.
Haka ne. Mm.
Amma kowa san cewa sunna subut ɗinta nisbi ne.
Gaskiya ne.
Ma'ana ba ka da 100% daga cikin sunna wannan tabbatacciya ne, sai ɗan kaɗan.
Gaskiya ne. Wato akwai Isra'iliyat a ciki da abubuwa da yawa.
A mu bar ma Isra'ila, mu sha akwai hadisi da yawa masu launi ne.
Mhm.
Akwai hadisi da yawa sai inganta amma suna karo da juna.
Haka ne.
Saboda haka an zaka hanka insafi, tabbatar sunna
Mm.
nisba ce zanniya a cikinta.
Na'am.
Ko nisba zanniya ne. Ba ka da cewa 100% komi da yake a cikinta wannan 100% ya tabbata.
Mhm.
In kuma ka ce haka ka ƙaryata kanka. Saboda kuma a wajen kai ma akwai hadisi da'ifi,
Gaskiya ne. Haka ne.
akwai hasan, akwai muhassan, a gasu nan dai kashe-kashen da kai.
Mm.
Wannan kaso ɗin da ake in ka cire sahihi ɗin bisa 100%, ko da shi kansa sahihi bisa 100% a wajen ka an kawo masa iskali, ba haka in ba ne, ba sahihi masa.
Mm.
Tunda akalla in ka ce sahihi ne saboda littafi wane ya kawo shi, to za a Buhari ko Muslim, to za ga a cikin wani littafi ɗin, a cikin sa shi wanda ka ce 100% ɗin, akwai hadisai guda biyu suna karo.
To kaji. Mm. Mm. Subhanallah.
Kuma a cikin wannan hadisi ɗin, a cikin littafin da ka ce 100% ne, akwai hadisin da yake karo da wannan ra'ayin naka.
Na'am. Ya Allah. Shi yasa aka samu wata firƙa suka ce su kwata-kwata ma ba su ma yadda da waɗannan kwamacalan ba, su ce kaza an ce kaza, su ce can an ce kaza, su ce.
Wannan duk ka gane ɗaukan irin wannan ra'ayin ne, irin ɗaukan hukuncin nan na gama gari ne.
Mm.
Yin hukunci abin da suke ce masa hukum kulli.
Eh.
Yin hukunci ne kulli, ka ce wannan abun 100% gaba ɗayansa sahihi ne.
Eh. Mm.
Irin wannan hukuncin, itlaq ɗin hukunci da yin sa gama gari a wannan fagen, a wannan gonar, ka ce wannan abun gaba ɗayansa sahihi ne ko kuma wannan abun gaba ɗayansa ba sahihi ba ne ba.
Mm. Na'am. Eh.
Wannan mu muna cewa a ka'idar wasu masu wani karatu cewa itlaq ɗin hukunci yakan nuna wautar mutum ne.
Na'am. Mm. Ah, haka ne. Na'am.
Gado ne fa, kuma iya da matsalolinsa.
Mm. Haka ne.
Akwai matsalolin tabbata isnad, akwai matsalolin isnad, akwai matsalolin mafhum, akwai matsalar fahimta.
Mm. Eh.
Duk wannan matsalolin ka tsallake su, ko kuma ka ɗauki abu daga cikin wanda yake tare da wannan matsalar guda biyu, ka zo ko kuma hatta ma jiha ɗin wannan matsalolin guda uku duka ɗauki ka saka ce a'a kawai gaba ɗayansa sahihi ne, ko kuma a'a gaba ɗayansa ba sahihi ba ne ba.
Mm. Mm.
Wannan hukuncin gama gari ɗin a abubuwan da suke ba tabbaci na wannan, wannan alama ce ta wauta.
Mm. Haka ne. Mm. Na'am.
In muka sauƙa mace to alama ce ta rashin ilimi, ba shi da wannan sani ɗin.
Mm.
Shi yasa mu duk mu'amalar da muke da riwayoyinmu, hatta riwayoyinmu, muna mu'amala da su zanni ne,
Mm. Mhm.
nisbar zanniya ce.
Mhm. Wato zato.
Cewa in sha Allah bisa dai ƙira'in, bisa dalilai, bisa kaza, bisa kaza, wannan hadisin ya inganta.
Kaza ne. Abu kaza ne. Mm.
Amma duk lokacin da masumi ya zo ya ce mana a'a ba haka ba ne ba, duk wannan ƙira'in na'am kun yi ƙoƙari, dan kuma aka muku hisabi daidai ƙoƙarin ku ne.
Mm.
Tunda ka yi ƙoƙarin ka, akwai ka gabatar da uzuri.
Mm.
Tunda ka yi ƙoƙarin ka wajen neman ingancin wannan abu ɗin, kuma ka kai sai ya inganta a wurinka a haka ɗin, to aƙalla ka ƙaddamar da uzuri.
Mm. Mm. Mm.
Za ka shiga cikin abin wanda suka yi aiki da abubuwan da sun ɗauka haka ne amma kuma ba haka ba ne ba, sai Allah ya musu afuwa.
Na'am.
Kamar at-tasamuh fi adillati sunan.
Eh.
Ka ɗauka wannan hadisin haka ne amma shi ba haka ba ne ba, to amma sai Allah ya maka afuwa.
Mhm. Na'am.
Mu muna fatan haka ne.
Mm.
In yayi daidai to fa ni'matu biha, in bai daidai ba ko mu amma mun yi ƙoƙarin mu sai mu sadu wannan.
Mm. Haka.
Amma duk da wannan in masumi ya zo ya ce mana abu bai inganta ba, ba mu da
Mm. Shakku a kai.
makalkaliya da wannan kafewa a kan tunda an gaji shi sahihi ne dole kawai kai ma ba gaskiya kake faɗa ba.
Mm.
Masumi yana ce mana ba haka ba ne ba, shikenan sai mu watsar.
Ƙwarai kuwa.
Da ba mu masa riƙon cewa lalle wa billahi allazi la ilaha illa huwa haka ne.
Haka ne ba.
Muna da dama wannan nisba ta zanni din cewa insha Allah haka ne, amma akwai nisba cewa zai fa iya yiwuwa ya zama to ba haka ba ne ba.
Zai iya kasancewa ba hakan ba ne.
To don me kuke aiki da shi? Zamu ce saboda ya ƙoƙarin mu, ya hanyoyin da ake bi na ingantar riwaya mun bi ta, sai mu samu wanda za mu soke wannan riwayar ba.
Mun bi. Mm. Mm.
Shi sai muka yi aiki da ita. Amma ba muna cewa dole sai haka take saboda wannan hanyoyin namu su ne 100% hanyoyin da suke tabbatar da gaskiyar abu.
Mm.
Nan masumi ne kaɗai ke da hanya 100% ta tabbatar da abu.
Mm. Haka ne.
Mu hanyoyin mu zanni ne, muna fatan haka ne, mun ɗauka haka ne.
Na'am.
Duk lokacin da tabbata mana ba haka ba ne ba, ba mu da wahalar jefar da shi.
Gaskiya ne.
Sai da har yau mu wannan babin na ijtihadi ba mu rufe shi ba.
Mm.
Wasu bisa dalilan su na lokacin su sun ga cewa wannan hadisin ya tabbata.
Mm.
Al'ummar ta biyo bayan su sun kuma har sun samu wani ƙarin ilimi, sun samu ƙarin fasaha, sun kai wani bincike su ce kai wani abin bai tabbata ba.
Mm.
Bisa dalilai gashi ɗaya, biyu, uku. Sai su watsar, ba mu da wahalar wannan. Sai a bari ya ce a Allah sarki, ashe bai tabbata ba. To wanda suka yi baya fa Allah ya su ya ƙoƙarin su kenan.
Na'am. Mm.
Allah yakan kalli niyyar mutum ne, zai ƙoƙarin su ne. Ba maki hakan ma sai a ba su lada, amma ni yanzu aure na bai tabbata.
Mm.
Bisa dalilai ko na zamani ko na binciken zamani bai tabbata ba.
Mm.
Misali an ce kuda ɗayan fiffikansa akwai rashin lafiya, cuta, akwai ɗayan fiffikansa akwai waraka a ciki ko?
Cuta akwai waraka. Mm.
Domin so yanzu ga an sa zamani ya ci gaba, an sa shi ƙasar na'ura, an bincika fiffikansa ba shi da wani abu.
Mm. Mm.
Malam da sawunsa yake sauka kan najasa, kuma da sawunsa yake sauka kan abinci, ina ruwan fiffikansa da abu.
Mm. Mm. Mm.
To ma mu je ma ba ta kawo haka. To an bincike, an yi bincike, ba wani abu, ba wannan magana.
Mm. Mm.
Ba shi kenan sai mu ajiye.
Mm.
Ko da hanyar ta inganta, matanin ya inganta, ya da iya da ƙara'in ɗinsa, amma tunda waƙi, tunda iya magana akan wani abu ne wanda yake waƙi'i, ba hukunci ne itibari ba.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Ba ya ce kai sallar magriba uku ba ne ba ko sallar asuba biyu ba ne ba.
Mm.
Wannan hukunci ne itibari, wannan ba za mu iya binciken sa ba.
Mm.
Amma ya magana akan wani abu ne maudu'i ne khariji wanda za mu iya binciken sa.
Mm.
Kamar mutum ya ce maka wuta ba ta da zafi, ba ta ƙuna.
Mm. To ka ga wannan ai mutum ba zai tabbatar ba sai ya shiga tukun zai gane ya ce.
A'a, misali ne wani shefa an ce annabi ya ce wuta ba ta ƙuna.
Okay. Mhm. Mhm.
Kuma riwaya ce ga sanadinta ya tabbata, ga kaza mataninta waye waye duk an kawo maka ita.
Na'am.
An ce maka annabi ya ce wuta ba ta ƙuna. To bismillah, sai kuma misali ne fa, mu ɗauka su ba wuta a lokacin su.
Mhm. Na'am.
To mu sai a lokacin mu zama akwai
Akwai wuta ɗin.
da muka sa yatsa sai aka ya gani.
Mm. Sai aka ƙone mana.
To kuma aka ta kirarin wannan sa yatsar. Duk kuma ana ƙonewa.
Mm. Mm.
To yanzu ya zaka yi da wannan hadisin?
Ƙwarai kuwa. Amma misali a wancan lokacin ba a ƙonewa ɗin amma a yanzu ana ƙonewa.
Yanzu dai muna ƙonewa. To wannan hadisin ya zaka yi da shi?
Ƙwarai.
A mun ɗauka ma cewa wancan lokacin ka ce ba wuta.
Mhm.
In akwai ta sai a wani wuri daban-daban. So yanzu wannan hadisin ya zaka yi da shi? Waƙi'in waje gaskiya, waƙiya ta waje ta ƙaryata wannan magana ɗin da aka danganta wa annabi.
Mm. Ƙwarai.
Kaga shi sa muke ta'kidin cewa an danganta wa annabi.
Mm.
Usni da ilan nabi,
Mm.
ruwiya an annabi.
Na'am.
Yawa an danganta masa ne, an rawaito da an ce ya ce.
Mm. Mm.
Daga ta saba wa waƙiyya ko ta saba wa gaskiya, sai mu ce to wannan ya tabbata cewa bai ce ba.
Haka ne.
Su a'a, su a nan in ka ce bai ce ba, sai su ce ka ƙaryata
Mm. Mm. Cika an ƙaryata annabi.
annabi.
Mm.
Kuma wani lokacin wannan almundahana ne kawai wasu.
Mm.
Yawa gaskiya almundahana ake a nan wurin.
Na'am. Wannan batun cewar an ƙaryata annabi ɗin.
Kai da ma baka kaddasa annabin, kai da ni na fi kama kaddasa annabin.
Na'am.
Saboda na ce maka wannan riwaya taka bata tabbata ba sai ka ce na ƙaryata annabi.
Mm.
Kaga wannan ana ce masa a larabci ana ce masa musadara.
Na'am.
Wani lokacin ma ana ce masa wannan tazwir.
Mm.
Wannan kai min tazwir ne.
Mm.
Kai fi wannan ne a nan wurin.
Mm.
Ni ban ce maka annabi ya bai faɗi wal iyazu billah ba na ma iya faɗanta.
Na'am.
Ca ne maka wannan riwaya bata inganta ba, annabi bai faɗe ta ba.
Mm.
Kawai zo su ƙagama maka ka ce ka ƙaryata annabi.
Su ce ka ƙaryata annabi. Mm.
Kana ƙoƙarin kore zagin annabi da suke a cikin riwayoyinsu da muzanta masa, sai su ce maka ai kai din ne ma.
Mm. Su kuma suna tabbatarwa su. Eh, ka zaga.
Saboda mai saboda kana kore wannan riwayoyin.
Mm. Ajib.
Tunda ka kore riwayar take zagin annabi ko ka kore riwayar take muzanta annabi, to ka zama kai ne mai zagin annabi, kai ne mai muzanta annabi.
Mm.
A'a, ni ina korewa ne.
La hawla wala quwwata illa wannan.
Subhanallah.
Ni ina korewa ne, kai kuma kana so ka ce abin da nake korewa din shi zaka maida shi ka ce ni nake shi nake yi. So haka akwai renin ma wayo a cikin tafiya din.
Mm.
Akwai renin wayo. Ka san akwai wannan malamin Kano yanzu haka suka masa.
Sosai Malam Abdul Jabbar ba?
Shi yana ƙoƙarin korewa, su suna ƙoƙarin cewa wai abin da ke korewa din shi ne yake yi.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Halin kuma duk mai hankali, duk mai ido yana gani gashi nan ƙarara.
Sosai, sosai.
Iftira'u ne da ƙarya.
Mm. Kuma su ma sun san ba
Da kuma dogaro da sulɗa, dogaro da gwamnati.
da gwamnati. Ƙwarai kuwa sosai.
Ƙarya ce wannan.
Sosai. Ƙwarai.
Ba ina cewa nan na kafa kaina karewa ne ko karewa ne ba. Amma wannan abu ne in dai ba kun mai da mu yara ba, wani abu ne ƙarara.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ina ruwan ƙaryata danganta wannan riwaya ɗin zuwa ga annabi da kuma ƙaryata annabin kansa wal iyazu billah ko kuma tuhumarsa.
Mm. Kuma shi wanda yake cewa wannan ruwayar ba daga annabi take ba, ƙarya ne, ƙirƙire ne, yana da madogara.
Ai dalilin
Shi sa ya faɗa, yana da dalilai da hujjojinsa, shi sa ya faɗa.
kuma sai ku kawo hujjojinku dalilanku.
Eh.
To amma ala kulli halin kaya kenan abun ya fita daga ka'idar mu'amala da addini ne a nan wurin.
Mm. Mm.
Saboda haka muke cewa muna tsorace musu. Wannan shine ake ce masa al-hukm qabla thubut ad-dalil.
Na'am.
Ka ɗauki ka hukunta abu, ka ɗauki mataki a kai, ka ce kawai haka ne kafin tabbatar dalilin cewa haka ne.
Tabbatar dalili. Mm.
Sai daga baya kuma sai mutum ya tafi iya sassaƙar dalilin. Wasu sai bayan ya ɗauki hukuncin, ya hukunta shi, sannan zai je nemi dalilin ma ba zai iya samun sa a shirye dalili cikakke ba.
Mm. Mm.
Shi zai je sassaƙo
Mm. Mm.
ya ƙero dalilin. Shi zai kamar a ce ka kawo turmi
Na'am.
da taɓaryarsa a haɗe, sai ka ce a ina da shi.
A haɗe. Mm.
Ka ce bismillah je ka sai ga ka je kana saran bishiya. Ka ce yanzu da zai sassaƙa, yanzu zai sassaƙe turmi da taɓarya ɗin, yanzu yake so ya sassaƙe su.
Eh, ma'ana zai ƙera turmi da taɓarya a lokaci guda.
A kai ka ce kana da shi.
Mm. Mm.
Kuma kai kan muka sai sun suke ƙoƙarin sassaƙa kuma ni me wannan?
Mm.
Su da wannan neman dalili bayan ɗaukar hukunci wannan ba daidai ba ne ba.
Mm.
Hankalce wannan ba daidai ba ne ba.
Na'am.
To wani lokacin da aka ƙure su ma malam, ba mu tsaya nan ma'adaran ma, ba mu tsaya nan ba.
Na'am. Na'am.
Da aka ce musu ga hadisan ma da suke tabbatar da haka din daga cikin ma riwayoyinku.
Mhm.
Sai su ce ƙoƙarin da yake ba sa iya kore wannan hadisan bisa ƙa'idar da suka sa wannan ta gama gari din, cewa duk abin da zo cikin littafi kaza daidai ne, duk kaza kuma ba daidai ba ne ba.
Mhm. Mm.
Irin wannan itlaqin hukum din da suka yi shi, sai daga cikin wannan aka ɗauko musu dalilai.
Na'am. To kaji.
Sai kuma suka dawo abin da sai ƙida.
Mm.
Sai suka ce a'a ba ku ne kuka masa mummunar fahimta, wannan hadisin ba kai ke nufi ba.
A'a.
A haiwa madalla.
Su sai sun yi kwaskwarima sun gyara abun.
Sai ce a'a ba haka yake nufi ba.
Ajib.
A yanzu ya zama to akwai fahimta?
Ajib.
Wannan hadisin ba haka yake nufi ba.
Kai.
A'a wannan hadisin yana nufin lokacin da annabin in tawassuli ne, iya nufin lokacin da annabin yana da ransa ne. Ne za a yi tawassuli da annabi amma in iya da ransa. Bayan fakewarsa ba a tawassuli da shi.
To ya aka yi suka san haka? Shi manzo ne ya faɗa daga.
Wannan shine a cikin lisan ɗin hadisin, a cikin riwaya ɗin ya zo cewa annabi da ya ce wannan makafin ya yi tawassuli da shi, ya ce masa in ina da raina, ko ce masa duk lokacin da matsala ta samu ta faru da kai mai wahalar warwarewa, ka je ka yi tawassuli da sunana.
To ai shi ne. To kaji.
Kuma mun ga sahabban da suka yi bayan fakewa annabi din sun yi tawassuli da shi.
Ƙwarai kuwa.
Mun ga iyalin gidansa da ta ce ana neman yin ruwa, ruwa an samu fari, ruwa ya ƙi saukowa, ta ce shikenan a buɗe wannan ƙofar ta saman ɗakin.
Na'am.
Kuma iyalinsa ne wanda su ma suna ƙaddasa ta. Ta ce a buɗe, in aka buɗe ruwa zai sauko.
Allahu akbar. Allahu akbar.
In dai gajimare da sama ta haska kan kabarin, aka yaye abin da ya rufe kabarin ta hasko, to ruwa za a yi kawai.
Sama ta ga eh. Eh. Mm.
Kuma suka bi ra'ayinta,
Kuma aka yi ruwan.
kuma aka yi ruwa.
Na'am.
Sai mu ce to wannan ai bayan fakewarsa ne ko kafin fakewarsa ne.
Kuma shi ma tawassuli ne ai. Mm.
Sai da haka ka gane ma'ana ke da wani ya tabbatar da cewa ɗaukar ra'ayi ne saboda ya zo cikin gado, magabatan suna yin wannan, malaman suna wannan, shine kawai.
Mm. Mm.
Ko da daga baya ta inda kaga ba su aiki da mun da mu muke, mu mun ce ko da hadisi ya tabbata a magabatan mu bisa wasu dalilai da suke hannunsu, ba akwai wasu dalilai da za su kore hadisin ba su da shi, amma daga baya da suka samu wani hadisin mu ajiyewa muke, shikenan ba mu da matsala.
Haka ne. Mm. Mm.
Amma shi da yake wasu magabatansa kuma saboda wani ra'ayin siyasa ne, ba ra'ayin addini ba ne ba, sai da wata ra'ayin siyasa ne
Mm. Na'am. Mm.
da ma za mu iya cewa koyi da Yahudawa
Na'am.
da wannan magabatan maƙetata wanda suka shiga rigar addini suka samar a cikin wannan al'umma ɗin, su kuma suka ɗauki wannan abun a matsayin gado ne.
Mm. Addini, eh.
Ko da ko riwaya daga baya ta karyata wannan, to riwaya za su yi ƙoƙarin su mata kuskurima ba wannan ra'ayin ba,
Mm. Ajiye, subhanallah. Sai sun yi mata kuskure ma sun gyara ta.
sun gaya ta wanda za su daidai da ra'ayin.
Sai sun yi tawili.
To haka kenan ra'ayi shine akan gaba ba dalili ba.
Mm.
Yasa muka ce a shirin da ya wuce bayan mun shimfiɗi muka ce to muna tsorace musu, aƙalla mu a namu bincike ɗin bisa nisba ta kusan 90% muna cewa wannan abin ya samu asalinsa daga nan wurin ne.
Mm. Mm. Mm.
Sai ka ce su muka ce kuma kun yi hukuncin 100%, a 90% saboda macin da kama da yayi da aikin wa'ancan Yahudawa ɗin
Mm. Mm. Da aikin Yahudawa, eh.
da kuma mabiyawan Yahuda da kuma wanda suke Yahuda suke burge su da wanda suke aikin Yahuda da sunan su musulmi ne.
Mm. Mm.
Wannan ya daidai da ra'ayinsu da aikinsu,
Mm.
sawa'an daga wurinsu aka samo shi ko ba daga wurinsu aka samo shi ba, yayi daidai da aikinsu.
Mm.
Sannan ku kuke cewa an umarce ku ku saba wa Yahudawa a aikinsu.
Mm. Haka.
Wannan shirin na farko da shiri na biyu abinda muke ta ƙoƙarin nunawa.
Mm. Haka ne.
So wanda ke ƙaddasa annabta ya daidai da koyarwar addini, wanda ke ƙoƙarin muzantawa annabawa ya saba koyarwar Alƙur'ani, kuma mun karanta wannan ayar a shirin da ya wuce.
Mm. Mhm. Haka ne.
Duk wanda yake mai gaba ne da Allah da annabawansa da mala'ikunsa da Jibrila da Mika'ila, to Allah ma yana gaba da shi.
Mm. Mhm. Gaskiya da shi ba? Ƙwarai kuwa. Mm.
Allah baya ƙaunar wannan aikin da suke yi.
Haka ne.
So sai mu dawo mu kuma mu ce to haga an mutum ya mai da hankali. To in ma ka ƙi ma wannan, kai ka ce rashin dalilin cewa annabi ya yi miladin kansa, wani iya nufin cewa wannan miladi din bid'a ne.
Mm.
Sai mu ce to kuma ka kawo mana dalilin da cewa annabi ya hana.
Mm. Ƙwarai kuwa.
To mu a wurin mu rashin dalilin hani, balantana mu mun ce muna dalilin ma umarni, amma to mu ɗauka mu je da kai ɗin, rashin dalili na hani baya nufin cewa wannan abun haramun ne, baya nufin ba dalili ne akan hani ba.
Mm. Mhm. Mm.
Rashin dalili na hana wani aiki ba dalili ne akan hanin ba.
Mhm. Na'am.
Mu a wurin mu dalili ne akan ibaha,
Na'am.
tunda ba umarni kuma ba hani, to shikenan.
Mm. Ba hani. Mm.
Tunda hatta istihbab da karaha ai umarni da hani ne, hatta su an kace ba umarni ba hani, sun ce to shikenan shiga ɓangaren ibaha.
Ƙwarai kuwa sosai. Iba. Mm.
Balantana ma in ɗauko wata ma sabuwa, an kace min bid'a bid'a duk bid'a kaza, san ce to kai a cikin koyarwarka ka kasa bid'a guda biyu, bid'a guda biyu ka yi su.
Mhm. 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 Mhm.
Ka ce akwai bid'a wanda take muharrama, kuma akwai bid'atun hasana.
Mhm. To.
Anan a tsakaninku kun yi kaceceniya akan wannan.
Mm. Mm.
Wani ya ce akwai bid'atun hasana saboda ya shiga duk wa'annan sabon abubuwa din.
Mhm. Eh. Ba za su iya korewa ba su ce kaza kaza.
Aha, wani sai zai ce a san ma bid'atun hasana ma babu ita.
Mm.
Ko kuma daga bakin khalifa ma muka ji ta.
Mhm.
Sallar tarawih ya ce bid'atun hasana.
Mm. Taka ce.
Kai in ka dage cewa babu bid'atun hasana, to wannan sallar tarawih din bid'a ce.
Wannan bid'a ce ya ragargaza ta kuma kaga. Mm.
Shi ne ke cewa wani lokacin mutum zai kawo wani hukunci ba zai iya, shi kansa ba zai iya iltizami da shi ba.
Mm.
Shi kansa ba zai iya iltizami da shi ba. In ka so yanzu ta rage muku, ku je ku gama wannan rigimar. Sha akwai bid'a hasana ko babu?
Mm.
In akwai sallar tarawih ɗin ku ta yi, in babu
Shikenan.
yawa sai ku tattare wannan tabarmar.
Mm. Mm.
Kuma ba ita kai za ku tattare ba, wallahi abubuwa da za ku tattare.
Akwai abubuwa da yawa da
Loudspeaker da yake amfani da sai ka daina.
gaskiya ne.
Na sani. Mota da yake hawa wallahi sai ka bari.
Mm.
Ko haka ne ba?
Gaskiya ne akramakallah.
Mu ci gaba ko mu bashi tsarara?
A'a, a ci gaba ta fa sosai.
Eh to ai ko rigar da yake sawa sai ya cire ta.
Ajiye. Gaskiya ne.
Mobile da yake amfani da shi sai ya bari.
Mm.
Bai isa ya iltizami da wannan ba.
Shin a ina ya samo ɗan gyale wando ma tukun?
A za su ce annabi ne ya ce.
Ƙwarai. Oh, annabi ne ya ce a ɗan gyale wando.
Ya ce saboda wai sakin riga ɗin daga cikin siffofin masu girman kai ne, kuma duk wanda ya bar rigarsa ta wuce idan kafarsa to tana cikin wuta. Riwaya ce suka kawo, to sun kawo riwayoyi akan wannan.
Amma akalla mu da akwai abubuwa da yawa wanda wannan ba zai iya shiga ba.
Akramakallah. Na'am. Haka.
Kullu bid'atin haka da itlaq ɗinta ba zai yi a iltizami da wannan ba.
Mm. Mm.
In ma ka sa kaidi ɗin cewa a cikin addini ne, sai mu ce to hatta anan ma ba za ka iya iltizami da ita ba, tunda ba za ka iya iltizami saboda sallar tarawih.
Mm. Ƙwarai kuwa. Kaga a ce ya kore wanda babban sahabi ya kawo khalifa kuma.
Ka gane? A kiran sallah, as-salatu khairun minan nawm, nan ma ba ta shiga ba.
Eh. Eh, ita ma bid'a ce. Gaskiya ne. Tunda ita ma bayan manzo aka ƙirƙiro ta.
To mihrabi na sallah a masallaci shi ma ba zai yi ba.
Mm.
Manara ta masallaci shi ma ba ta shiga ba. Muka ga dama za mu ta ƙidayo su ne.
Gaskiya ne.
Ga su a yau sun zama wata alama ce ta addini alhalin babu ita. Kai masu azu, sallah da kake yi akan sajjada, wannan sajjada ta sallah ko kuma wannan tabarma ta jikin masallaci, bid'atun ce.
Mm. Mm.
Kuma Ibn Taymiyyah ya ce duk ma wanda yake sallah akan mislaya, to wallahi a masa bulala, to yayi bid'a.
Mhm. Akan dadduma.
Ya bid'a da duma ya bid'a ce. A wajen Ibn Taymiyyah bid'a ce.
Eh, a ce. Na'am.
Sallah akan tabarma a cikin masallaci bid'a ne. Cewa masallacin Annabi babu ba tabarma a ya shine kawai.
Allahu akbar. Mm. To a ina aka samo shi?
Bismillah.
Mm.
Hatta babban malamin ku ya ce bid'a ne sallah akan dadurma kan mislaya.
Mm.
To ya za a yi?
Ƙwarai kuwa.
Cai sai dai kai sallah kan ƙasa ko kan an ko tsakuwa ko dutse.
Mm. Kamar dai yadda muke ake mana.
A wani ya ce aka kai muna bauta wa dutse, muna bauta a ƙasar kafirai.
Eh, ana bauta wa dutse. Eh, sosai.
Haka dai ko?
Mm.
To su a wajen su akwai wannan. Shine asali.
Ƙwarai.
Wannan sabon shine bid'a.
Mm.
So in ka shiga wannan rigar ba za ka fito lafiya ba.
Ma'ana kullu ɗin da ya ce kullu bid'atin dalala, kaga wannan kulliya ɗin da eh.
Yawwa, wannan kulliya ɗin da ka yi lallai za ta kai ma za shaƙi wuyanka.
Mm.
So saboda haka balantana ma maganar girmama manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da sauransu, wannan koyarwa ce ta addini.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am.
Koyarwa ce ta addini. Saboda rashin girmama manzon Allah da rashin taqdis ɗinsa,
Mm.
wannan iya nuna alamar munafurci ne.
Gaskiya ne.
Yana nuna mutum munafiki ne.
Mm. Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ishara ga in ma ka so wani daga cikin alin gidansa, ya nuna cewa wannan san sama imani ne, kuma gaba da shi da ƙinsa, ƙiyayya da shi, wannan alamar munafurci ne.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm. Eh.
‘Yarsa ma ya masa wannan ishara da ya ce wannan ita yardar ta yardar Allah ne,
Mm.
ƙinta kuma ƙin Allah ne.
Mm.
In ta ƙi abu to Allah ya ƙi shi, in ta so abu kuma to Allah ya so shi.
Mm. Mm.
Ta shi uban tafiya ɗin
Mm. Gaskiya ne.
shi ca aka yi, shi in ka gan shi kaga sunan Allah.
Allahu akbar.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a daga cikin ra'ayin wasu manyan malamanmu suna cewa su daman ma'anar qurba ilallah, ma'anar kusantar Ubangiji shine ka yi koyi da siffofinsa.
Sallallahu alaihi wa sallam. Mhm. Mm. Na'am.
Ba ma ka yi koyi ba, ka saye,
Mm.
ka zama wannan siffofin.
Na'am. Mm.
Gwargwadon sayewarka da zaman ka wannan siffofin shine gwargwadon kusancinka ga Ubangiji.
Mm. Na'am.
In aka ce Ubangiji Rahmanu ne, to kai ma kamata a ganka mai tausayi Rahmanu.
Gaskiya ne.
In Rahimun ne, to kai ma kamata a ganka haka.
Mm.
Wannan manyoyin siffofi guda biyu wanda suke cikin Bismillahir Rahmanir Rahim, aya ta farko ta Fatiha.
Mm. Mm.
Zai ce kuma ta farko in an yadda cewa aya ta farko a kowace sura, to kenan kaga ta farko a Alkur'ani.
Eh. Alƙur'ani. Mm.
Tunda in suratul Baqara ta ce ta farko, in ta zama bismillah ta ce ta farko, haka ita ce aya farko a Alkur'ani gaba ɗaya.
Sosai, sosai. Mm.
Akalla abu da zaka fara karantawa a Alkur'ani na farko inda ka buɗe Alkur'ani daga farkon sa.
Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Kuma ina ka buɗe an ce sai ka ambaci sunan Allah kafin ka karanta, ka gabatar da wannan Bismillahir rahmanir rahim.
Ƙwarai kuwa. Mm.
Duk abin da ma zaka yi shi an ce ka ce Bismillahir rahmanir rahim, in baka ce bismillah to wannan abun yankekke ne, bai cika ba.
Ƙwarai kuwa. Mm. Ƙwarai kuwa. Mm.
Ko ba haka ne ba?
Mm. Haka ne aka.
Wannan ar-rahmanir rahim sifa ce guda biyu da Allah ya kaɗaita da wannan siffofi ɗin.
Mm.
Amma a cikin Qur'anin ya danganta manzo wannan siffofin ko bai danganta ba suwa?
Na'am sosai. Ya danganta akramakallah.
Alal mu'minina ra'uf rahim.
Mhm. Ra'ufun Rahim. Mm. Ƙwarai kuwa.
Siffar ƙarshe wanda take khassa ce ga mu'minai, Allah ya danganta Ra'uf ma sunansa ne ga Asma'ullahi al-Husna ne, amma ya danganta wannan manzo ya ce wannan manzo ɗin Ra'ufur Rahim ne.
Mm. Mm. Ƙwarai. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim.
Min anfusikum azizun ma'an bil mu'minin.
Mm. Ƙwarai. Sai.
Allah wanda yake duk halitta muhitun biha,
Mm. Mm.
Allahu bi kulli shay'in muhit.
Na muhit. Mm.
Duk wannan ba wata halitta da take waje da ikonsa, in dai halitta ce waje da ikonsa ba wani abu ba halitta bace ba, cikin ikonsa komai yake.
Na'am. Mm. Mm.
Wannan ne yake danganta wa halittarsa, ɗaya daga cikin halittarsa, cewa siffarsa tsabar macin
Allahu akbar. Na'am.
da abin da suke kiransa fana'i, yau da fana'i da ya a cikin Ubangiji, sai ya ɗauki siffar Ubangiji ma gaba ɗaya.
Da yayi tsakaninsa da Ubangiji, eh. Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi yasa wasu malamai suka da ra'ayin cewa in kana so ka ga ismullahi al-azam, to ka kalli manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shine ismullahi al-azam.
Na'am. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
In ismullahi al-azam iya nufin wannan siffa din, to manzo ya cika ta.
Mm. Na'am.
Shi wani iyalin gidansa suke masa shaida cewa khuluqu kana khuluquhul qur'an.
Mm.
In kana so ka ga Qur'ani ya tafiya da kafarsa, suka ce to ka kalli manzon Allah ne.
To manzo Allah ne. Na'am. Allahu akbar. Ana nuna mun lokaci. Mm.
Na tafiya hutu na biyu ko
Na'am, eh sosai. Mm.
ismullahi al-azam, sai mu tafi hutu.
Mm. To insha Allah, Allah ya ba mu albarkaci tansa.
Wallahi amin.
Masu kallon mu masu girma, da fatan kuna bibiyan mu cikin wannan shiri. Mun sake zuwa kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za ku iya yin kira, za mu buɗe layukan waya kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shirin. Da fatan za ku dakace mu. To alhamdulillah masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga ɗan hutu da muka tafi kuma already yanzu mun riga mun buɗe layukan waya. Za ku iya yin kira kuma ku ba da naku gudunmawa a cikin shi wannan shiri da muke. Kuma kafin kira ɗin za mu sake komawa ga malam domin mu sake ɗora a inda muka tsaya. Na'am, akramakallah.
Insha Allah.
Kuna magana dangane da ayar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya magana, ya ba shi aran siffa, ya ba manzo Allah aran siffofinsa shine Ar-Ra'uf da Ar-Rahim sosai.
To sai Ar-Rahim sai ma.
Mm.
So wannan mun kawo ta ne a matsayin misali.
Na'am malam.
Mun ce kusantar Ubangiji Subhanahu wata'ala shine koyi ko kuma irin narkewa a cikin wannan siffar ta Ubangiji.
Na'am. Mm.
Wannan shine kusancin Ubangiji.
Na'am.
Duk lokacin da aka ce kai wannan mutumin bawan Allah ne,
Na'am.
aka danganta masa wannan siffa aka ce bawan Allah ne, ma'ana wanda yake kusa da Ubangijinsa ne shi a tafiyarsa.
Mm. Eh. Mm.
To ba kawai wannan kusancin na ma'ana kawai shi bawan Allah ba ne, shi mabiyin Allah ne, mai ibada ba ne ba, a'a, ana nufin duk da wannan din tun suna hanyoyin samun wannan sifa din, wannan ibada din, ana nufin cewa ya ɗau wannan siffofi na Ubangiji din.
Mm. Mm.
Shine kusantar Ubangiji.
Ma'ana ya kamata a gan shi da irin wannan sifa ɗin yana kwaikwayon Ubangiji.
Shine in aka ce wannan mutumin malami ne, ya yi kama da malami wane, me ake nufi?
Mhm. Ya kamata a gan shi da siffa irin ta malami malam.
Aha, iya ɗauke da irin sani na wane, aƙalla takdiri iya ɗauke da irin wancan sanin da wancan yake ɗauke da shi, aƙalla misali, ko ba haka ba?
Sani na wani. Mm, ƙwarai. Mm. Haka. Mm.
Za a ce wane ka ya yi kama da wani a wurin kirki,
Mm.
ya kama da wani a wurin kirki, a wurin kyauta.
Mm.
Ma'ana menene?
Mhm.
Kalar jiki kama suka yi ta jiki?
A'a, ba kamata jiki ba ne sosai.
Me suka yi haka ba na me?
Kama ne na irin abin da wancan malami yake aikatawa a aikace na hali mai kyau shi ma shi yake aikata.
Na hali. Hali. Kamata ta hali.
Mm.
Kamar ne na hali. Kuma hakan nan a ɓangaren salbi ɗin ma, ɓangaren hagu ɗin ma hakan ne.
Mm. Haka ne.
Za a ce wani mugu sai ka ce wane.
Mm. Ma'ana muguntarsa irin ta wane ce.
Kaga wane ai Fir'auna kenan.
Mm. To ai, mugayen ayyukokinsa sun yi kama da na Fir'auna. Ayyukansa shi irin na Fir'auna ne ƙwarai.
Ayyukan sun yi kama da kaga ai ba kamata ta fuska ta da Fir'aunan ba.
Sosai. Mm.
A ce wannan Fir'auna kenan.
Mm. Sabida mugun aiki.
Mugu aiki.
Mm.
Wasu halaye ne da irin Fir'auna ya yi su, shi ma su yake yi.
Na'am.
In kuma aka ce wani ka Ƙaruna kenan.
Mm. To shi ma ana irin kuɗin Ƙaruna misali. Yana da dukiya da abun nan.
Ya malama dalla tsabar dukiya za ce wani ka Ƙaruna kenan.
Eh. Mm.
Haka dukiya kenan ake so in aka danganta ka, aka siffanta ka da wani abu ko da wani, to ana nufin ka ɗauki wannan halin ne.
Sosai. Mm. Na'am.
Mun yi wannan bayani a shirin da ya wuce, muke cewa haka wani lokacin zaka cewa mutum zaki,
Haka ne.
sai ga yana buɗa jin daɗi.
Mm.
In akwai ɗan wani abu ma aka ɗauko a baka shi.
Eh. Eh, sosai. Saboda kuranta shi da kai. Ka zuga shi.
Yawwa, ka zaki dabba ce, kana nufin shi ma kama yake da wannan dabba ɗin?
Saboda zaki dai an san wani abu ne sosai amma me? A'a, ina.
Kaga murtakazi ne a cikin ranmu, dukan mutane, dukan mu 'yan adam.
Mm. Mm.
Abu ne da yake a dase a shuke a cikin ranmu.
Mm.
Cewa in ka siffanta ni, ka kwatanta ni da zaki, abin da kake nufi ba ina kama da wannan zakin ba ne ba a ciki ba.
Mm. Mm.
Kana nufin wannan gwarzantakar
Yauwa, ahsant.
da wannan shugabancin da zaki yake yi, irin wannan nima nake da shi.
Mm. To irin wannan kamar ce. Ƙwarai.
Duk lokacin da ka ce min zaki ko ka ce min goron giwa, siffar zakin ne kake danganta min.
Mm. Mm. Mm.
Ni na san ba kana nufin kama nake da wannan dabba a jiki ba.
Mm.
Har jin daɗin zan yi, kuma ba murtakazi ne a cikin raina. Wato a dashe yake a cikin raina wannan ma'ana ɗin, ba dole sai ka fassara sa ba.
Sosai, sosai.
So da in ka lura ko a duk lokacin ka ce mutum jaki,
Mm. To ka ga shi ma mummunan abu ne wanda za a ce ka ɗauki siffa irin ta shi jaki ɗin.
sai da mafi sauƙin ba a yi dambe da kai ba.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Mai sauƙi ne ko kuma shi ma turo ashar.
Mm. Sosai. Saboda an sai dai zaki, shi jaki
Amma yawwa, amma kana nufin shi iya da wannan jiki ɗin ne irin na jaki?
Mm.
Ya san siffar wauta da gaɓuntaka, duk abin da yake ganin sa siffa ce ta wanda bata yi ba a jaki, ya san ita yake danganta masa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Ko haka ne ba? Saboda haka wannan abu ne murtakazi a cikin ranmu.
Mm.
Mun san da wannan a tafiyar mu. So sai da aka ce kana kama da wane ko da kaza, ana nufin kyakkyawar siffarsa ko kuma mummunar siffarsa, duka biyun ne.
Mm. Mm. Haka ne.
Ko a ce maka Musa,
Mm.
danganta ka da Musa, kana kama da Musa, ko a danganta ka da Fir'auna.
Mm. Da Fir'auna. Mm. Ƙwarai kuwa.
To in mutum Allah ya danganta shi zuwa gare shi fa,
Gaskiya ne. Mm.
ya ce wannan bawana ne, wannan nawa ne,
Mm.
wannan wakilina ne, wannan halifana ne.
Haka. Mm.
Zaɓenmu ya fi kyau ko zaɓen Allah?
Gaskiya ne. Zaɓin Allah akramakallah.
In Allah ya zaɓa, kana ƙaddara cewa in akwai mai kyau da mara kyau da mai kyau da wanda ya fi kyau, in Allah ta shi zaɓe, wanne zai zaɓa?
Mm.
Mara kyau?
A'a, mai kyau mana.
Da mai kyau da wanda ya fi kyau fa, mai kyau zai zaɓa?
Wanda ya fi kyau mana shine. Wanda ya fi kyau shine akramakallah.
Don me za ka ce mai wanda ya fi kyau? Ai akwai abin da zai hana ya zaɓi mai kyau?
Yauwa. Muna da kira yanzu a saman layi.
To, zo bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Yauwa, akwai da wa muke tare a saman layi?
Malam, ina gaisuwa ƙwarai da gaske.
Yauwa san.
Alhassan Hassan ne nake gaisuwa.
Ah, Malam Alhassan Hassan daga Ghana ko?
Eh, a gaishe min da Malam Ammar sosai sosai.
To masha Allah. Masha Allah.
Malam Ammar, muna gaisuwa sosai.
Malam yana ji.
Jafariya suka kowa na gaisuwa. Ana jin karatunka sosai sosai.
Muna godiya su ma.
Saboda shi ka yi ƙoƙari ka send muna number ka saboda wani bayani na nan muna yan Jafariya suna abin ka sosai sosai.
Mhm.
Suna so su tambaya.
Allah sarki, okay.
Ma'ana suna buƙatar number ku.
Nan ba ko okay.
To insha Allah.
Masu shiri ɗin daga baya sa tura muku.
Eh, na Malam Ammar.
To insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
To,
Mm.
wallahi na buga, na buga, na buga bai shiga. A gaishe min da malaman mu nan ka ƙwarai da gaske.
Ayya. Na'am, insha Allah. To za su ji insha Allah.
Insha Allah.
Salamu alaikum.
Za su ji insha Allah.
Wa alaikum salam Malam Alhassan Hassan, muna godiya sosai.
Muna godiya.
Masha Allah. Madalla. Na'am, akramakallah.
So, wace to in ka danganta, in ka zo ka ce wani aini ne,
Mm. Mhm.
kai ba ma wane, Kaga wannan wakilin nawa?
Na'am.
Duk abin da yayi ka ɗauka ni nayi.
Mm.
Ko da ke mun yanke a matsayin in akwai mai kyau da kuma wanda ya fi kyau, muka ci kace mafi kyau ɗin Allah ya zaɓa.
Mhm. Wanda ya fi kyau, eh. Wanda ya fi kyau, eh, sosai.
Na ce to me zai hana ya zaɓi mai kyau ɗin?
Mm. Mm.
Sai mu ce to ba ma kawai akwai abin da zai hana ba ne ba, a zatin Allah ba ya taɓa yiwa ba.
Na'am.
Tsakanin mai kyau da wanda ya fi kyau, Allah zaɓi mai kyau ba zai yiwu ba.
Mm. Na'am.
Ba ga wata sabuwar magana.
Haka ne.
Ba zai yi zaɓi wannan ba.
Mm.
Ba zai iya ba ne ba, ba zai yiwu ba ne ba. Saboda shi Allah kamalun mutlaq ne.
Allahu akbar. Ba shi da tawaya, cikakke ne.
Ba shi da tawaya. An kace tsakanin wanda ya fi kyau ya zaɓi mai kyau, tsakanin mafi kyau da mai kyau ya zaɓi mai kyau, to ya tauye kansa.
Mm. Mm. Mm.
Kuma wannan a zatin Allah ba zai yi ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ba zai yi ba ne ba, saboda shi kamalun mutlaq ne.
Mm. Mm.
Sannan kuma in yi haka ɗin ma kuma ya saba wa koyarwarsa.
Mm.
Ba wai dalilin kaɗai ba, dalilin ne akali kaɗai ba, hatta dalilin ne naqli.
Haka ne.
Allah ce inna ibadi alladhina yastami'una alqawla,
Fayattabi'una ahsana.
me yasa bai ba su umarni fa yattabi'una hasanahu ba?
Mm.
Ahsan ba siqatul mufadala bace ba?
Mm. Haka ne.
Siqatul mufadala ce.
Mm.
Akwai kenan hasan, sannan akwai ahsan.
Mhm. Ahsan. Mm.
Kowa ya san wannan a ƙa'idar Larabci.
Mhm.
A ce wanda ya fi ne wannan. Shi abun mai kyau ne misali, amma wannan wanda ya fi shi ne.
Mm. Mm.
Jayyid ajwad,
Na'am. Mm.
tayyib atyab,
Na'am.
hasan ahsan.
Mhm. Gaskiya ne.
Siƙa ce ta mufta ta wanda ce ta ƙoli.
Mm.
So a umarnin sai ce bayina wanda suka ɗauki siffar su bayina ne,
Mm.
tarbiyya ta ce, koyarwa ta ce, su ne in suka ji magana sukan ɗauki daga cikin wannan maganar wanda tafi kyau, wanda take sunan siffofinsu, wannan suna tarbiyya ta, wanda tafi kyau, ba mai kyau in suke ɗauka ba.
Mm. Wanda tafi kyau, eh. Mm. Mm.
Dan ba maganar su ɗauki mara kyau, ba dan ba ta so ba.
Na'am.
A mai kyau ɗin, mai kyau ta ƙoli suke ɗauka.
Mm.
Sai kuma bayan su zo su fi shi,
Mm.
zai yiwu?
Na.
Ha, koyarwarsa ce, iya nuna ɗabi'a su ce.
Ƙwarai kuwa.
A daidai lokacin nuna ɗabi'a ne, kuma a daidai lokacin koyarwa ne.
Haka ne.
Cewa duk lokacin da aka gabatar maka abu mai kyau da wanda ya fi kyau, to ka ɗauki wanda ya fi kyau ne.
Haka.
Wannan shine ka nuna kai cewa bawan Allah ne.
Mm.
To ya kuma shi Allah ɗin wanda ke koyar da wannan abu, shi kuma aka ya zamanto a cikin halittarsa ga mai kyau kuma ga wanda ya fi kyau, sai ya ɗauki mai kyau ya bar wanda ya fi kyau, ya saba wa koyarwarsa.
Gaskiya ne. Mm. Ina. Ina, ina, ina ba zai taɓa yiwuwa ba.
Wal iyazu billah, haka ba zai yiwu ba.
Ƙwarai kuwa.
To a cikin zai zaɓi annabi,
Mm.
annabi ma na ƙarshe na ƙoli, sai a ce a cikin halittar ɗan adam akwai wanda ya fi shi.
Mm. Wanda ya fi kowa. Ina.
Kaka nan gurin kamar ka zagi Allah ne, wal iyazu billah.
Mm.
Saboda Allah ya ce wallahu a cikin ayat take nuna cewa wallahu ana ya'lamu haythu yaj'alu risalatahu inna
Mm. Mm. Risalata, eh. Na'am.
Allah ya shi yafi kowa sanin ina zai sa wannan manzancin nasa, wannan saƙon nasa, wa zai ɗauke shi kamar shine manzansa, shine ma'aikinsa.
Mm. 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 Shine Allahu a'lam haythu yaj'alu risalata.
Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatahu.
Mm. Mm.
Wannan haisu din za zamanto afdal ce ko kuma zamanto aƙalla afdaliyan ne.
Mm.
Haka bai ce ba zamanto aƙalla afdal, saboda a falsafar biyayya
Gaskiya ne. Mm.
malam Alaramma, ni dukanmu ba ni ba kawai kai ko ku duka duk mai shauraron mu, ba ka bin mutumin da baya ƙararka da wani abu.
Akramakallah. Mm. Haka ne.
In baka da ta ƙaruwa a gare shi ba za ka bi shi ba.
Misali ba za ka bi shi ba gaskiya. Ƙwarai kuwa.
Kuma ba ka bin mutumin da yake daidai da kai.
Mm.
Abin da yake da shi ma shi yake da shi, ba shi da wani abu sama da wannan, na ma ba ka bin sa.
Mm. Mm.
Har abada kana bin wanda ya ɗara ka ne, saboda akwai wani abu da za ka ƙaru da shi a wurinsa, amma in ba za ka ƙaru da shi ba to ba shi da ma'ana bin sa.
Haka ne. Haka ne. Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Wannan kuma a shirin farko mun yi wannan shimfiɗi ɗin, in kana tunawa.
Mm. Haka ne. Mm.
Mashi ɗabi'ar mu ne muna neman kamala,
Sosai.
neman kamala muke.
Mm.
Sai da duk abu in ya zo ya auku da mu, Za mu kalle shi ne mu ɗauki wannan mataki guda uku a kansa. Ko wani abu mai amfani ne
Ko kuma mara amfani ne.
in mai amfani ne haka sai mu biɗe shi ko mu neme shi ko mu ƙoƙarin mallakarsa.
Sai a bi shi.
In mara amfani ne fa sai watsar da shi, sai mu guje shi.
Sai a watsar da shi sosai.
To in kuma ba shi da amfani, ba shi da cutarwa fa, shi ne ake cewa hiyad. Sai mu ɗauki matakin tsakiya, ba ruwanmu da shi,
Mhm.
ba ma buƙatarsa, hakan nan kuma har ila yau ba ma ƙinsa, ba shi da wani ƙaruwa a gare mu,
Mhm. Mm. Ba shi da wani ƙaruwa a gare mu, ba shi da wani amfano a gare mu da za mu amfana a gare shi.
ba shi da ko ba shi da cutarwa a gare mu, sai daga ba ma ɗaukan wani mataki a kansa.
Mm. Mm.
Bin mutumin da yake ƙasa da kai cuta ne ma,
Mhm. Ƙwarai kuwa.
tunda kamar ka yi abokantaka da wawa ne.
Mm.
Saboda in ka tashi magana dole kai ma za ka zama
Mm. Akramakallah sosai.
haka ne mana, dole ka sauko kai ma.
Mm. Sosai.
Kada mu cewa saboda kada wasu su ji ba daɗi, kamar dai kai abokantaka da yaro,
Na'am. Mm. Don kana son ka zama shi, ka koye shi dole sai
in kana so ka hira da shi ba
ai haka tana kasancewa in kana so ka yi abota da yaro ko da a misali a babin wasa da sauran, sai dai ka mai da kanka yaro.
ai wasa a gidanka, dole ka ne, dole ka sauko, dole ka sauko.
Eh, ka ƙasƙantar da kanka.
Sai da in baka sauko ba kai magana take sama, shi ba zai fahimce ka ba.
Sannan nan za ka ji abu. Mm. Ba zai fahimta ba ƙwarai kuwa sosai.
Dole ka ne ka sauko ƙasa.
Sosai kuwa.
In kuma kai wanda yake daidai da kai ɗan dama dama kenan, to za ku zama dai kal kawai.
Mm. Haka ne.
Da san so ne ka yi da wanda ya ɗara ka.
Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, yawwa, za ka ƙaru,
Shi ne za ka kwaikwayi wasu abubuwa daga gare shi. Za ka ƙaru. Mm.
za ka ƙaru,
Mm.
za ka ƙaru. Shi yasa za ka cewa a cikin koyarwar addini, a cikin koyarwar musulunci akwai wannan.
Mm. Mm.
Kada ka yi aboki a shirari,
Mhm.
ka guji abokanai a shirare. Kada ka yi abokantaka da tafiya da zama da hulɗa da ashirarai.
Mhm.
Sai da ba yanda za ka yi in dai ka yi da su ba su madalla, dole sai ka sauko gonarsu.
Sai ka zama asharare. Mm. Mm.
Inda mashaya kake dole sai ka sha, inda ɓarayi kake dole sai kai ma ka yi sata,
Subhanallah. Mm.
inda masu ashar kake zama to kai ma sai ka yi ashar, aƙalla ta sai ka ji ashar.
Subhan. Ƙwarai kuwa. Kuma ɗabi'a tana sa mutum ya koyi wasu abubuwa.
Wannan bayan da za ka yi, tafi da shi aboki koyi yake da abokansa.
Mm. Haka ne.
To in kuma amma koyar addini ce ku yi abokantaka, ku zauna hatta zama wannan, kada ma abu hatta zama sai ce ku zauna da wanda in kun zauna da shi zaman ku da shi zai tuna muku da Allah ne.
Mm. Za ku ƙaru. Mm. Gaskiya ne.
In kuma ba a fannin addini ba, ka zauna da mutumin da ya ɗara ka, hattiman in ka zauna za ka ƙaru ko da hikima da sani da hali, sai ka koyi wasu, sai ka yi wannan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Yasa zama da maƙeri a cikin riwaya ba abu da zai shafe ka daga shi sai wannan ƙuna ɗin ta kayan da za ka yi.
Mm. Sosai, sosai. Haka zama da maɗaukin kanwa shi yake kawo farin kai. Sosai.
To amma kuma fa zama da mai sai da turare fa, ya ce
Mm. Shi ma zai sa ka ji ƙanshi ka ci abun sosai.
wannan koyarwar riwaya wanda ko da kai ba a shafa maka wannan turare ɗin mutum, amma za ka sha ƙanshi.
Eh, ƙwarai. Kuma shi sa ake cewa sosai shi ma zai sa.
Zama da kuma mai ɗoyi fa, za ka sha ɗoyi da wari
Shi sa ake cewa akramakallah in mutum yana zama tare da manya yana koyon ɗabi'u masu kyau da wasu abubuwa sosai.
masu kyau. Yawwa,
Kuma ba wai tsaurin ido ba ne da nuna cewar kai abokanka eh.
a no, ɗabi'ar mu ne, ɗabi'ar mu ne, mu muna da ɗabi'ar kwaikwayo.
Mm.
Shine wannan iqtida ɗin.
Mm.
Muna da ɗabi'ar kwaikwayo mu.
Mm.
A dabbobi wanda suke da wannan ɗabi'a ɗin, biri da wannan ɗan tsuntsun da ke sa a kuko.
Mm. Eh, aku kuturu eh.
Eh, a kuturu.
Mm.
So mu muna da wannan ɗabi'a ɗin.
Mm.
Ɗabi'ar kwaikwayo muna da ita.
Haka ne.
Za ga ɗanka har abada da kai yake kwaikwayo.
Mm. Gaskiya ne, ƙwarai kuwa.
Shi kwaikwayo. Mutane za ka gan suna kwaikwayon babbansu ko malaminsu ko shugaban ƙabilarsu ko kuma shugaban tafiyarsu ma gaba ɗaya ta ƙasa.
Mm. Ƙwarai kuwa.
Za ga mutane ko wani irin wata shiga yake yi, za ga mutane suna irin wannan shiga ɗin.
Mm. Ƙwarai kuwa sosai.
Ko shiga yake, za ga mutane suna irin wannan shiga ɗin.
Mm, sosai.
Ko haka ne ba?
Ƙwarai haka ne akramakallah.
Mutane koyi suke da wanda suke ga wannan shine na ƙoli.
Mm.
To in Allah zai zaɓi wanda zai maida shi abin koyi, zai zaɓi mafi kyau ne ko mai kyau?
Mhm. Ai mafi kyau zai zaɓa.
Saboda ya saɓa wa siffarsa, ba ya taɓa iya zaɓi mai kyau, sai dai zaɓi mafi kyau.
Sosai. Sosai kuwa. Ƙwarai kuwa.
To wannan annabin shine mafi kyau a duk cikin halitta da ake da su.
Allahu akbar. Na'am.
Tunda ya zaɓe shi ne ya zo ya zamanto shine sunansa a bayan ƙasa.
Allahu akbar.
Da gan shi kaga Allah, shine kaga ambaton Allah kenan.
Mm.
Bayan nufin kaga Allah irin da masu da'in ta za a an ka gan shi kaga Allah, mana kaga duk wata koyarwa da duk wata siffa ta Ubangiji ka ganta a aiwace.
Ƙwarai kuwa. A'a, ina. Mm. Gaskiya ne.
In ka zauna da shi ba shi da wani abu banban da ambaton Allah.
Mm.
Bayan da za ka zauna a wajen annabi ya riƙa muku tatsuniya ko kuma ku rinka annamima ko kuma ku rinka giba da giba da sauransu da cin nama.
Ina. Mm. Munafurci, eh, da zinɗe da sauransu, eh.
Kaga ba nan ba mahallinsa ba ne ba.
Mm.
Ba mahallin cin nama ba wajen annabi ba.
Gaskiya ne. Mm.
Ko kuma ku zauna ku ta hirar soki burutsu.
Mm. Hirar da ba za ta amfane ku ba.
Ba ta da wata amfani.
Mm.
Annabi ba zai taɓa yin wannan a wannan ba a tafiyarsa ba.
Na'am.
Duk harafi da zai faɗa koyarwa ne,
Gaskiya ne.
tarbiya ce.
Mm.
Yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitab.
Na'am.
La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha.
Mm. Wahayin yuha. Allahu akbar. Mm. Gaskiya ne.
Iza kana Annabi Musa, annabi Isa zai ce wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu.
Mhm. Aina ma kuntu, eh.
To wannan shine barakar kanta annabi.
Mm.
Ba ja'alani ba shi kansa ne albarkar.
Mm.
Sai dai wanda bai buɗe ƙofar zuciyarsa ba na tarbar wannan ruwan faila ɗin, to bayan da zai ko iya zaune da annabin kai ko a liƙe yake da shi ba zai ƙaru ba, ba zai ƙaru ba saboda bai buɗe ƙofar ba.
Mm. Haka ne. Mm. Ba zai samu ba. Mm. Mm.
Ba mujarradin zama da shi ɗin ko kuma kusantarsa shi ne zai ba da wannan ba.
Na'am.
Dole ka buɗe ƙofar wannan shigar ƙauna ɗin zuwa cikin ranka.
Mm.
Kai ne za ka buɗe kuma kai ne za ka rufe.
Na'am.
Saboda haka za ka ga wanda suke zaune da shi daga munafukai da sun fito daga wurinsa su ce
Mm. Ai ya ce kaza, ya ce kaza.
ma za ƙala anifa, abin da ya faɗa ɗin masu manta, Allah ya wurge shi daga kansu.
Mm. Sun manta, subhanallah. La ilaha illallah.
Allah yake ce irin wannan mutane ɗin, fa idza qara'ta al-qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina bil akhirati hijaban mastura.
Mm. Mm. La yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. Mm.
A zaune da suke ba sa fahimtar me yake cewa, ba sa karuwa. Kamar yadda wannan alqur'ani din hudan lil muttaqina, amma wala yazidu adh-dhalimina illa dalala.
Mhm. Illa dalala. Mm.
Qur'ani ne fa in ka karanta shi zai ƙara maka imani ne da kusanci da Ubangiji.
Mm.
Amma wa'annan su munafikai din da ko kuma kafirai su kuma ƙara maɓatar su yake.
Na'am. Mm. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na'am.
To muna tsorace musu. Mu muna ga ambaton Allah da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam iya daidai da ambaton Allah ne, ba gulu muke ba, iya daidai da ambaton Allah ne, tunda Allah ya ƙara ya yi muƙaranar sunansa da sunan manzansa ne.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wa sallam. Mm. Mm.
Duk inda mafi yawa duk inda zaka sunan Allah zaka ga sunan manzon Allah.
Haka.
Ya yi muƙaranar wannan.
Mm.
Duk inda ka ce la ilaha illallah,
Mhm. An ce Muhammadu Rasulullah.
to inda ka suka cika ta zaka ce Muhammadur Rasulullah.
Mm.
Allah ya ƙara na wa'annan guda biyu a wuri ɗaya. Wannan baya rabuwa da wannan, wancan ba.
Mm.
In kaga wannan wannan ne, in kaga wannan kuma shi kuma zai sauko wannan.
Na'am.
Wannan wace irin daraja ce wanda ambatansa ya daidai da ambatan Allah, ambatan Allah ya daidai da ambatansa.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
In ba ya narke fi zatin lahi ba ne ba.
Gaskiya ne.
Ya narke fi zatin lahi.
Na'am.
Ka gan shi kaga koyarwar Allah,
Mm.
kaga sunayen Allah, kaga rahamar Ubangiji, tausayin Ubangiji,
Mm. Mm. Mm.
kyautar Ubangiji, falalar Ubangiji.
Mm.
Saboda mu a tarbiyyar ƙarshe da aka mana, sawa'an a ƙasar Hausa ko a ƙasar duniya, a falala ko kyauta ko kyawu shine kawai shine maddi.
Mm. Eh, madi a ba da wani abu ko kuɗi ko wata kyauta wadda za ta saka abun nan.
Yawa shine ko kyauta dai, ma'ana dukiya irin ta duniya, arziki irin na duniya, maddi, abu da yake madda ce, kuɗi.
Mm. Mm.
Mu yanzu shine arziki a koyarwar mu.
Mm.
Wanda alhali kowa ya san cewa duk abin da ka mallaka iya da alaƙa da wannan jikin naka ne kawai, inda a duniyan ne.
Mm. Ƙwarai kuwa.
A waya da alaƙa, saboda kana faɗuwa kana mutuwa,
Shi kenan. Mm. Komai ya riga ya tafi, ya zama.
wannan ulkar da wannan mallakar ta ƙare.
Na'am.
Hatta iyalinka da yaranka da duk wani abu naka da kake mallakarsa a bayan duniya, in kana mutuwa shikenan wannan mallakar ta ƙare.
Mm. Mm. To akramakallah, ana nuna mun lokaci.
Amma in ka mallaki hali,
Mm.
ka mallaki hali, dan ka mutu zaka mutu da halinka ne.
Na'am. Mm.
In ka mallaki ilimi da koyarwa da tarbiyya, an ka mutu zaka mutu da kayanka ne.
Mm. Eh, eh. Na'am.
Wannan kuma shine koyarwar annabi.
Na'am.
Wannan shine annabi. Wannan shine tuna annabi. Tuna annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan shine.
Mm. Na'am.
Ƙaruwa ne a gare mu.
To Allah ya saka da alkhairi. Akramakallah, muna godiya sosai. Insha Allah sai Allah ya kai mu zama na gaba. Masha Allah. Masu kallon masu girma, da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da mu. Anan muka zo ƙarshen shiri wannan shiri, sai kuma Allah ya kai mu gobe za mu ɗaura a inda muka tsaya, da fatan za ku kasance tare da mu.